Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa cikin yardar Allah. Insha Allahu a yau zan kawo wasu ‘'yan taƙaitattun bayanai masu matuƙar muhimmanci ga duk wanda ya saurara. Kamar dai yanda na yi bidiyo a lokutan baya, ko kuma in ce satin da ya wuce, cewar a duk lokacin da aka ce an fara yanayi irin na sanyi hunturu, akan fuskanci matsaloli kala daban-daban a cikin al'umma. Daga cikin irin matsalolin da muka lissafo akwai matsala irin ta bushewar fata tare da matsalar shaiɗanu waɗanda suke tashi a duk lokacin da aka ce sanyi ya busa, jinnu sun fi damun mutane. Sannan akwai matsaloli irin na su tari, asma, pneumonia da makamantan haka. Har ma a ƙarshe muka kawo wani bayani ɗan taƙaitacce game da mata da maza waɗanda a lokacin da aka ce sanyi ya fara, to yakan zamanto cewa sha'awa tana ƙaruwa ga maza fiye da lokacin da ba lokacin sanyi ba. Hakan yana kawo matsaloli da yawa a tsakanin ma'aurata a wajen zamantakewa. To insha Allahu a baya mun yi bidiyon maganin da ya kamata masu matsalar bushewar fata su yi amfani da shi. Mun kuma yi wanda masu matsalar wato ainihin asma, tari da shauransu, su ma mun kawo irin magungunan da ya kamata su yi amfani da shi. To in Allah ya so ya yarda, a yau taƙaitaccen bayanin da zan taƙaita zan yi shi ne akan masu matsaloli irin na shaiɗanu. Kasancewar jinnu suna damun mutane, akan iya yin amfani da magunguna kala daban-daban domin kawar da su. Sabida kasancewar idan har ya kasance magani ya riga ya ratsa jikinka ko ya ratsa jikinki, kin yi amfani da shi ya kama ki sosai, hakan yana hana jinnu su matso a inda kuke. Insha Allahu zai kasance ba za su iya tunkarar ku ba, bare har su samu damar cutar da ku. Akwai magunguna kala daban-daban da ake bayarwa akan irin wannan matsalar, amma ni a ɗan taƙaice yau zan yi bayani akan magunguna kala uku. Na farko na sha ne, na biyu na turare ne wanda ake hayaƙi da shi, na uku kuma wanda ake shafe jiki ne da shi musamman a lokacin bacci. Wanda in Allah ya yarda, idan har Allah ya taimake ka ka haɗa waɗannan magunguna daidai, to insha Allahu ka huta da batun ruƙuyya. Da farko abin da ake nema wajen haɗa maganin korar jinnu, maganin raba mutum da jinnu a jikinsa, ko sihiri, ko matsaloli irin na maita da makamantan haka. Da farko za a nemi garin zaitun, sannan a nemi garin habbatus sauda'a. Abu na uku shine za a nemi garin sanya wanda ake kira ƙustul hindi. Abu na huɗu shine wato garin wani itace da ake cewa sazabu. Waƴannan abubuwa ƙwaya huɗu da na lissafa magunguna ne waƴanda ake samun su a mafi yawan Shaguna da kantuna irin na Islamic chemist, domin ba itatuwa ne irin namu na ƙasar Hausa ba, mafi yawa ana kawo su ne daga ƙasashe irin su Turkiyya, Indiya, Saudiyya da makamantan haka. Sabida haka wa'innan abubuwa kusan a kowace ƙasa akan iya samun su in dai ana kai kayan Islamic chemist ƙasar. A gwada wajen awon su, a auna yawan su ya zama daidai da daidai, ma'ana ya zama awon maganin ya zama ɗaya. Misali, garin habbatus sauda cokali ɗaya, garin zaitun cokali ɗaya, garin sazabu cokali ɗaya, garin sanya kustul hindi cokali ɗaya. Abun nufi, sanya ɗin nan ita ce fa kustul hindi, sunanta ne da Hausa ake ce ma sanya. Duk da cewa akwai waɗanda suka kawo cewa ai sanya irin tamu ta Hausa daban, irin ta Larabawa daban, amma mafi yawa dai amfanin su ɗaya. Sabida haka in aka haɗa wa'innan abubuwa, za a yi mixing ɗinsu a daka su zama gari gabaki ɗaya, sai a riƙa ɗiba ana tafasawa rabin kofi da safe, rabin kofi da yamma, ko kuma a riƙa shan su iya yanda suke ba tare da an tafasa ba, kawai sai dai a ɗiba a zuba a cikin shayi. In Allah ya so ya yarda, ana samun waraka daga matsaloli irin na shaiɗanu da sihiri tare da wasu abubuwa masu kama da haka. Sannan sai magani na biyu, shi ne maganin da ake zubawa a garwashi a turara jiki da shi domin ɓata sihiri tare da korar shaiɗanu. Magungunan da ake haɗawa abubuwa ne ƙwaya uku kacal. Na farko shi ne kashin raƙumi, raƙumi dai wanda aka sani aljamal. Na biyu shi ne wato akwai wani ƙaro na nan da ake cewa lubban zakar, mafi yawa ana samun sa a wajen masu siyar da irin itatuwa na turaren wuta, ko kuma a irin kantuna na siyar da turarurruka. A irin wannan guraren a nan ne ake samun wannan ainihin lubban zakar. Abu na uku shi ne ganyen magarya. Za a haɗa waɗannan abubuwa suma a waje ɗaya a daka su, in aka daka suka zama gari, sai mutum ya riƙa danƙa ana zubawa a cikin garwashi, ba dole ma sai ka lulluɓa ba. In Allah ya so ya yarda, suna maganin jinni, wato shaiɗanu kenan, suna karya sihiri wanda akan yi wa mutum ko a haddasa masa rashin lafiya da makamantan haka. Sannan in Allah ya so ya yarda, ana samun kariya ta ɓangare da dama. Sannan sai magani na uku da yardar Allah, abin da ake haɗawa a matsayin magani na shafawa wanda ake amfani da shi domin korar shaiɗanu daga jikin mutum. Da farko dai za a nemi man habbatus sauda, black seed kenan, wanda a wasu ɓangarori na Larabawa suna kiranta da suna habbatul baraka. Sannan sai abu na biyu, sai a nemo wato man albabunaj. Shi ma albabunaj wani tsiro ne wanda mafi yawa yana da yawa ne a ɓangaren ƙasashen Larabawa, don haka a ƙasashen Hausa muma kawo mana shi ake yi, amma ana samun sa a mafi yawan Islamic chemist. Sannan ragowar mahaɗinsa na uku shi ne za a nemi wato ainihin man zaitun. Wa'innan abubuwa guda uku za a haɗa su waje ɗaya, sannan a zuba cikin wani kamar kwano ko tukunya, sai a ɗora a kan wuta a narka su. In aka narka za su haɗe da juna, ya zama sun cakuɗe da juna. Daga nan sai a samu guri a juye shi. Dukkanin wanda yake fama da matsalar shaiɗanu, jinnu, kowane iri ne waɗanda suke cutar da al'umma, sai a riƙa zuba ainihin, a riƙa ɗiban wannan mai ana shafe jiki da shi gabaki ɗaya a lokacin da za a kwanta bacci. In Allah ya so ya yarda, ana samun sauƙi daga irin waɗannan matsalolin. Asali ma jinnu in ya gagara ya ƙi rabuwa da mutum, to in Allah ya yarda, in dai ka cigaba da shafa wannan mai, kuma aka cigaba da amfani da wa'incan abubuwa, to in Allah ya so ya yarda, in dai har jinnu ya ƙi rabuwa da kai, to a ƙarshe zai halakar da kansa da kansa a banza. Domin duk sanda ya tunkari jikinka, zai riƙa jin tamkar ya tunkari inda garwashin wuta yake, ba zai iya shiga jikinka ba, ba zai iya cutar da kai ba da yardar Allah. Sabida haka a nan zan ɗan taƙaita bayanin nawa, sai kuma a bidiyo na gaba da zan kawo bayanai na ƙarshe domin taimakawa ma'aurata a lokacin sanyi. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.